Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mai suna Yadda Ce Sila. Wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ba zai yiwu ba Shukuriya, in mun koma ƙasa za mu ci? Kin san dai ba za mu riski abinci a sansani ba, an gama da na rana sai dare kuma. Baya ga haka mun ƙara yawan da abincin ba wadatar mu yake ba. Kada kai tai suka ƙara tafiyar mintuna 5 sannan suka shiga wani gidan. Maiduguri ɗaya ce daga jihohin ƙasar Najeriya, ita ce babban birnin jihar Borno a arewa maso gabas ɗin Najeriya. Maiduguri ita ce birnin da ta fi kowane birni wajen girma da yawan jama'a a arewa maso gabas ɗin Najeriya. Aƙalla birnin tana da jama'a fiye da miliyan 1. Birnin Maiduguri da sabon birni ne kuma an kafa shi a shekarar 1907, 1907. Jihar ta ƙunshi unguwanni da dama kamar Yerwa, Yerwa yana nufin alheri a harshen Kanuri, ta yamma, da kuma tsohuwar Maiduguri ta ɓangaren gabas. Akwai kasuwanni daban-daban cikin garin wanda sun haɗa da kasuwar da ta shafi iya kayan ƙyale-ƙyalen Kanuri na mata, dangin Mendel, wani mayafi da matan Kanuri ke naɗawa a kansu. Babbar kasuwar Maiduguri ita ce kasuwar Litinin wadda take a tsakiyar birnin Maiduguri. Abubuwan cinikayya sun haɗa da tufafi, kayan masarufi, kayan abinci, tukwane, ɓangaren motoci da babura, kaset na CD da DVD, talabijin, rediyo, takalma da dai sauransu. Ƙananun kasuwanni a Maiduguri sun haɗa da kasuwar Kwastam wadda take tsakanin unguwar Gamboru da Gwange. Kasuwar Budum, kasuwar tashar Baga wadda ta yi suna wurin cinikayyar kifi da ake kawowa a garin Baga wanda yake dab da tafkin Chadi. Yawancin mutanen garin Maiduguri dai manoma ne, amma akwai 'yan kasuwa da dama da kuma ma'aikatan gwamnati. Manyan masana'antun Maiduguri sun haɗa da Maiduguri Flour Mills, kamfanin sarrafa Dalaram wanda a halin yanzu ya durƙushe, da Coca-Cola Company, kamfanin lemo na Coca-Cola da Borno Aluminium Company, kamfanin alewa ta Haske da kuma kamfanin sarrafa takalma na Natal. Akwai bankuna da yawa a Maiduguri a kan titin Shehu Laminu. Yawancin bankunan suna da ATM wurin ɗaukan kuɗi da kanta. Maiduguri tana da filin jirgin sama wanda ake kira Maiduguri International Airport. Jiragen sama kan tashi kowace rana daga Maiduguri zuwa Abuja da Lagos. Akwai kuma jiragen da suke zirga-zirgar ɗaukar musulmi zuwa Saudi Arabia, ƙasa mai tsarki, lokacin aikin hajji. Ta fannin jiragen ƙasa kuwa Maiduguri tana da makekiyar tashar jirgin ƙasa wadda aka fi sani da Railway Terminus Maiduguri. Tashar jirgin ƙasa tana dab da inda rikicin 'yan ta'adda ya ɓarke a unguwar Goni Damgari bayan Kwatas. Ɗaukar shanu daga Maiduguri zuwa kudancin Najeriya yana ɗaya daga cikin manyan dalilan kafa layin jirgin ƙasa a Maiduguri. Garin yana da manyan titunan mota kamar su Sir Kashim Ibrahim Road, Shehu Laminu Way, Bama Road, Jos Road da Baga Road. Hanyoyin motar sun haɗa Maiduguri da sauran birane kamar Yola, Kano da Bauchi. Akwai kuma hanyoyin zuwa ƙasashen waje kamar Chadi da Nijar da kuma Kamaru. Sarasa na ɗaya daga cikin unguwannin Maiduguri, unguwa ce da ta kasance mai kyau da kuma zubi da tsari.
Unguwar ta haɗa mutane gogaggu a fannin ilimi, masu wadata da kuma masu sarauta. Haka kuma akwai manyan malamai masu hannu da shuni da kuma ƙusoshin gwamnati. Duk wanda ka gani cikin unguwar to kuwa ya wuce mai rufin asiri. Unguwa ce ta masu wadata. Akwai lauyoyi da ma'aikatan banki har ma da manyan 'yan kasuwa. Akwai manyan kantuna da guraren more rayuwa a cikinta, ciki har da babban barikin sojojin garin wanda ya haɗar da manyan sojoji kama daga kan Mejo da kuma Mejo Janar.
Mejo Ahmad Muhammad Bama na ɗaya daga cikin mazauna unguwar a cikin barikin sojoji tare da iyalansa. Misalin ƙarfe 12 agogon Najeriya yana zaune a babban falonsa wanda ya wadatu da kayan alatun more rayuwa. Ya jima yana tunani mai zurfi.
Hajiya Hauwa uwar gidansa ta zauna kusa da shi tana shafo fuskarsa. Mace mai kirki da iya kissa kasancewarta 'yar asalin tsatson garin Biu. Cikin kulawa ta furta, "Mejo, na fahimci tun dawowa tafiyarku ba ka da wata walwala ko jin daɗi gamsasshe." Murmushi ya yana shafo sajensa, "Jiddodona, wato lamarin ne yana ci min rai, yanda rayuka suka salwanta da dama. Duk da cewar abin bai ƙaraso ɓangarenmu ba, ina jimamin ranar da iyalina za su riski kansu a irin wannan rayuwar. Da sauri ta sa hannu ta rufe masa baki ta soma girgiza kai za ta yi magana kenan. Sautin talabishin ya dakatar da ita. Masu sauraro, barkanmu da saduwa a filin labaranmu na jihohi reshen ƙasa. Kamar yadda labaran da ke zuwa a kowane mako, yau ma ga mu da labaran. Amma kafin sannan za ku ji ni ɗauke da labari a taƙaice. Ni Safiya Ummu Abdul ke cewa ku dakace ni. Ƙuri suka yi wa talabishin ɗin suna kallon shuɗewar mintuna 5 aka sako talla aka ɗauke shirin ya ci gaba. Farfesa Aisha A. Sadiq ta kai ziyara sansanin 'yan gudun hijira, inda ta nemi gwamnati ta ƙara ƙaimi wurin tallafa musu. Ɗan jarida Yarima Hamza Umar ya samu zantawa da wani tsoho ɗan asalin unguwar Sarafa kan harin da aka kai musu. Haka kuma ɗan jaridar ya yi kira ga gwamnati a bisa yawaitar fyaɗe da kuma shaye-shayen matasa da ke ƙara yawa a faɗin ƙasar. Ga labaran bi da bi. Kun ji cewar Farfesa Aisha T. Sadiq ta koka tare da kiran gwamnati a bisa halin da 'yan gudun hijira suke ciki. Farfesar ta kwana a ɗaya daga cikin sansanonin 'yan gudun hijira, inda suke tsugunne cikin garin Kabasa, fadar gwamnatin jihar. Ta ce ta ji ta kuma gani irin yadda gudun hijiran ke gudanar da rayuwarsu a sansanonin. Duk da cewa gwamnatin tarayya na ƙoƙari, ta ƙara da cewa akwai buƙatar a ƙara tallafawa 'yan gudun hijiran da suka samu kansu cikin wannan mawuyacin hali sakamakon rikicin da ya raba su da garuruwansu. Farfesa ta ce ta fahimci cewa akwai matsalolin wurin kwana da ruwan sha da kuma wurin zagayawa. Akwai yawaitar ƙarancin waɗannan abubuwan, saboda haka ta kwana a cikin ɗaya daga cikin gurin. Ita ma ta fuskanci abin da 'yan gudun hijiran ke fuskanta kullum. Haka kuma rayuwarsu ba za a ce komai ba sai dai a yi addu'a Allah ya gaggauta lokacin da za su koma garuruwansu, saboda duk da taimakon da hukumar ba da agajin gaggawa take yi da wasu hukumomi har da na ƙasashen waje, amma akwai matsaloli da dama. A rumfar da ta kwana ita kaɗai ce, amma cikin irinta kusan mutane 10 ne ciki, wato kowane mutum yana kwana a takure ne domin wurin da yake da shi bai fi ƙafa 2 ba. Ta ce ta kwana a sansanin amma ta kasa amfani da mazagayarsu saboda halin da take ciki. Wurin da ake dafa musu abinci ba shi da tsafta ko kaɗan. Saboda zafi, ta ce ba ta iya barci ba, dalili kenan da ta zagaya da dare inda ta ga wasu suna kwana kan ƙarfen gado babu katifa. Wasu ma gadajen na waje ne dare da rana ko kuma an yi ruwa nan suke kwana. Ta koka kuma ta yi kira akan irin tallafin da ya kamata gwamnati ta bayar tunda ta kwana a gurin. Farfesa Aisha ta ce 'yan gudun hijiran suna sa ran komawa garuruwansu, to amma sai an kammala fatattakar 'yan ta'addan a kawar da abin da ya koro su kafin nan a mayar da su garuruwansu. To sai dai hukumar ta fito da wani sabon tsari na soma gina gidaje masu sauƙin kuɗi a cikin garin Maiduguri, musamman a unguwannin da suka fi kusa da barikin sojoji. Kasancewar lamarin ya fi tsauri a ƙauyukan Maiduguri. Tsarin zai tafi ne a kan gidaje da kuma gina su cikin ɗan ƙaramin lokaci. Za a iya kammala ginin gida mai ɗakuna 3 ko 4 cikin kwana 5 kacal. Wannan wata fasaha ce daga ƙasar China wadda yanzu suna koya wa mutane. A ɓangare guda kuma ɗan jarida Hamza Umar ya samu zantawa da wani dattijo ɗan asalin garin Sarafa a jihar Maiduguri, ga dai tattaunawar yadda ta kaya. Baba, ko ya sunan wannan unguwar taku? Sunanta Sarafa. Shin ta yaya mahara suka kawo muku hari? Muna cikin aiki ne suka afka mana, hira ta katse ta ɗora da faɗin wannan unguwar tana cikin unguwanni da waɗannan maharan suka samu kutsawa suka kai hari, tare da ƙona wasu gidaje a cikin unguwar. Mazauna unguwar suka ce maharan sun yi nasarar haka ne sakamakon rashin jami'an tsaro ta inda maharan suka shigo.
Tun daga wannan harin na baya-bayan nan ne mazauna unguwar suka fara tattara ya nasu ya nasu suna ficewa daga unguwar. Musamman da suka ce suna ganin wasu baƙin fuskoki masu amfani da baburan da aka hana amfani da su a jihar tun shekaru 2 da suka gabata. Ga bayanin wani matashi. Wannan unguwar ita ce hanyar zuwa fataucinmu kai tsaye kuma babu jami'an tsaro a hanyar. Kamata ya yi a ce an girke mana jami'an tsaro a wannan wurin. Nan ba wani jami'an tsaro muna gani aka zo aka harbe mutane ɗaya bayan ɗaya kuma aka tafi da motoci kuma waɗanda suka zuba cikin mota suka tafi. Cikin hanzari ya sa abin sarrafa ta ya kashe labaran ya dafe kai. Zufa ce kawai take keto masa, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. Yarinyar da ya gani tun kai agaji a watan da ya gabata ta faɗo masa. Kullum da ita yake kwana, tausayinta ya zagaye kowace kusurwa tasa. Ya miƙe yana safa da marwa yana ayyana ina zan ganta. Dunƙule hannu ya buga a bango har sai da jini ya soma tsatstsafo masa, da ƙyar ta riƙe shi tana faɗin, Mejo, kar ka illata kanka. Hauwa'u, da mun je kan lokaci kamar yadda ta faɗa da ba ta rasa ahalinta ba. Sun ba mu yarda a matsayinmu na jami'ai, me yasa muka kasa ba su kulawa wacce ta dace? Mejo, duk fa abin da Allah ya hukunta babu wanda ya isa kauce masa. Kar ka ɓata tunaninka mana kamar ba cikakken namiji ba. Lokacin da matsalolinka suka baka ɗaruruwan dalilai na yin kuka, imaninka zai baka dubannin dalilai na yin dariya. Jikinsa ya yi sanyi da furucinta sai ya ƙanƙame ta yana mai da numfashi. Hauwa'u daban ce a rayuwarsa, yana jin wani feeling a kanta sosai. Hauwa'u mutum ce ta yi masa komai a rayuwa. Yakan ji kamar ita kaɗai ta isa cike duk wani gurbi na rayuwarsa kamar dai yadda ta yi a baya. Lokacin da su Shukuriya suka shiga gida na biyu, nan kuma haƙuri aka ba su. Haka suka dinga zagawa, wani a yada musu magana, wani kuma a ba su haƙuri. Yini zugudum ko ƙwayar abinci ba su samu ba sai biskit da wani mai kanti ya ba wa Nawas da Nawaf. Gefen magariba ne suka nufi hanyar dawowa sansaninsu cike da gajiya. Suna zuwa alwala kawai suka yi suka tayar da sallah, nan suka hau layin karɓar abinci. Da ƙyar da siɗin goshi suka samu, a hannu a hannu ake rabawa. Suka koma gefe suna lasar hannu. Haka rayuwarsu ta ci gaba da gudana cikin walwala da akasinta. Wata rana su yi farin ciki, wata rana baƙin ciki. A hankali su Shukuriya suka soma fuskantar matsala. Wata irin ƙullalliyar alaƙa ce da suka kasa fuskanta take gudana tsakanin wasu masu kula da sansanin nasu da kuma matasan mata da 'yan mata cikin tawagar 'yan gudun hijirar. Lamarin ya ɗaure kawunansu matuƙa ta kai ba sa iya bambance ƙullalliyar alaƙar tsakanin masu auren da matasan. Rayuwa suke mai wuyar fassaruwa sai dai babu halin tankawa. Ƙiri-ƙiri ake nuna son kai wurin wasu lamuran. A hankali kuma sai lamarin ya ƙara tsamari yadda barazana ta fara sa su ramar tsaye babu gaira babu dalili. Abin da yake faruwa kuwa shine sansanin na cikin tashin hankali da fargaba sakamakon farmaki da ake kawo musu. Duk iya ƙoƙarinsu sun kasa gano masu aikata hakan, a kusan kullum sukan samu mata biyu ko ɗaya da aka yi wa fyaɗe na cin mutunci, amma abin takaici an kasa kama ko waye yake yin hakan. Hakan ya sa suka haɗa kwamiti iya su suka ɗauki matakin da ya dace kawai su huta. Domin sun kai koken ga jami'an kusa da su amma kamar a banza, rufe ɗaki da ɓarawo. Misalin ƙarfe 1:30 na dare kowanne mahaluƙi na bacci. Masu raya dare suna neman kusanci da Ubangijinsu, ciki har da Shukuriya da ta duƙufa wurin kai wa Allah kukanta. Ihu suka soma jiyowa daga ɗayan ɓangaren sansanin, hakan ya haifar musu da faɗuwar gaba mai tsanani. Ihun ya ci gaba da karaɗe kunnuwansu zuwa yanzu. Ba kukan murya ɗaya ba ne kamar farko, na muryoyi ne mabambanta cike da rauni da neman agaji. A hanzarce ta kai wa Falmata duka ta tashi a firgice, ita ma ihun ne ya yi mata maraba. Suka soma tafiya cikin sanda don isa ɗayan sashin, amma tsananin duhu ya hana su ganin komai. Abin mamaki babu ɗaya cikin masu tsaron gidan da ya yi yunƙurin fitowa, balle su sa ran samun taimako ko agaji. Cikin hanzari suka ƙarasa mazauninsu suka zauna ƙuri da su, har zuwa lokacin kukan bai daina tashi ba. Shuɗewar rabin awa suna zaune ɗif kamar saukar kaya suka ji saukar wani abu a tsakiyarsu.
Kafin su yi wani yunƙuri an toshe musu baki, a hankali aka soma yunƙurin cire musu tufafi. Hankalinsu ya matuƙar tashi, duk yadda suka yi ƙoƙarin ƙwatar kansu sun gaza. Shukuriya ce ta daddage ta garza masa cizo a hannunsa ya saki ƙara cikin shammata. Ta rarumo wani kwano na langa duk ya mokaɗe, ta daddage ta maka masa a goshi. Da gudu ya fice yana kururuwa. Ta juya inda Falmata take ihu, zuwa lokacin an kasa cin ƙarfinta sosai. Har yana gab da cimma manufarsa ta taƙarƙare ta kurma wata gigitacciyar ƙara. Babu wanda ya yi yunƙurin kawo musu agaji a karo na biyu. Kwanon ta sake raruma ta daddage ta ɗaga ƙarfinta ta maka masa, ya sa ƙafa ya daki ƙirjinta ta faɗi gefe ɗaya. Tana numfashi da ƙyar. Da gudu ya fice ta rarrafo da ƙyar ta soma jijjiga Fatima amma ba ta ko motsi. Kuka ta barke da shi, haka ma su Nawas. Haka suka kasance har kimanin mintuna 15. Sai lokacin muryoyin mata suka soma tashi a wurin sansanin. Da hasken fitilu a hankali ta rarrafa ta fito. Ta samu kowacce kuka take jage-jage. Ga mata kimanin mutum huɗu reras kwance magashiyan cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.